Ba a taɓa samun nassi mabayani Shehu Tijjani ya maulidin manzon Allah ba. Mun ba da kacici, duk wanda ya samo nassi rubuce wanda aka ce she ga yau Shehu Tijjani ya haɗu, shi ga Shehu Tijjani zanna an yi maulidin manzon Allah, ya gwada. Amma kai ka ce Shehu Tijjani bai san annabi, ka kai shi karatun Alƙur'ani. Amma ga ingantaccen labari ya zo kan Shehu Tijjani kullum sauka biyu ke ta Qur'ani, yayi da safe da daddare. To amma me yasa bai maulidi ba? Ba a taɓa samun nassi. In kuma akwai nassin, muna cigiya wani ya kawo nassin ga inda shi, kamar Shehu Ibrahim zaka ce ga inda ake maulidi gidan shi. A yanzu fas ana yi, amma ga Shehu Tijjani inda ya zo yana maulidi ba a taɓa samu ba. Amma shi Muzaffar ɗin ba ga tarihin shi ya zo ba. Saboda haka al'umma mu san abin da muke yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna cikin dai wata mai albarka, ina ga watan Rabi'ul Awwal, ko yau 30 ko kuma 30 ba ɗaya, ina tunanin kamar 30 ko 30 ba ɗaya dai, a inda sabanin da yake ya yake. Hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan 10 2024. Alhamdulillah, mun saba da shekara irin wannan lokacin muna bayanai kan abubuwan da suka shahi wata ga maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wancan sati 2 da ya wuce mun yi huɗuba kan maganar maulidi, muka ga ma ya wadata. To amma yan uwa wanda ake tare da su sun ce wannan bayanai kan abubuwan da suka shahi maulidi yana da kyau a ci gaba da yi, saboda akwai mutanen da wata ko su ba su fahimci abin ba, bayanan da ake kisa suke fahimta. To alhamdulillah, kamar kullum dai, kullum abin da ake so, duk abin da za ka yi, abin da ke magana ta addini, a fahimta tamu ta Ahlus sunnati, za ka anshi addini ta hannun huɗu ne: ko dai Allah ta'ala ya hidi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hidi, da abu ɗaya ne, ko malamai su haɗu kan cewa abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, ko kiyasi, a rasa inda za a sa kai, sai a ce to abu kaza an yi kiyasin shi dai a yi shi. Kowane da misali. Qala Allahu shine da abin da Qur'ani ya bugo, hadisul qudsi. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da annabi ya hidi sallallahu alaihi wasallam, ko ya aikata ko aka yi gaban shi ya ƙyale, shi kenan ya zama hadisi. Shi kuma ijma'in malamai su haɗu, irin ko da ittifaki na ra'ayi ne ba na jiki ba, wannan an yi shekara 1000, wannan an yi shekara 100, sai ittifaki kan ra'ayi ittifaki ne. Kaga da ya ce ittafaqa alaiha Malikun wa Shafi'un wa Ahmad bin Hanbal, kaga duk ba haɗuwa suka yi wuri ɗaya kan wannan tun farkon qawaidi. Ko kiyasi kan misali, yanzu akwai lokacin da za ka ga wasu daga nan sun sa harami a jirgi, sannan bai tashi kamin har tashi kazan sai da har tashi, daga nan mutum ya sa harami ya ta har Makka da shi, ya yi ihrami, da kaje can kawai niyya za ka yi, ya halitta. Kiyasi ne malamai suka ce za a yi, saboda Jidda ma malamai sun ce ba miƙati ba ce, barabinga ce miƙati. To misali dai ne game da maganar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malaman mu gaba ɗaya, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani bai bayani kan maulidi ba, Qur'ani bai bayani kan maulidi ba, saboda wani abu ne wanda Qur'ani bai sako a yi shi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai magana a yi shi ba, khalifofin shi shiryayi ba su yi magana ba, tabi'ai ba su yi magana ba. A yabo ne tsakanin karnoni yadda malamai ke ta bayani. Wasu kan ce karni na huɗu, na uku aka fara maganar maulidi, amma sarkin Muzaffar ya fara shi ne karni na bakwai, akan saɓani da malamai suka to suka ce shekara 800 da ta wuce. To duk dai ma yadda saɓani ya zo, yadda Muzaffar sarki inda musulmi ne yayi murna ce ta haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma mun yadda da haɗu ayi murna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kakkace farilla ne, kakkau kace sunna ne, kace wani abu ne mai kyau, kamar yadda shi Ibrahim ya ce wa amalul mauludi, ya ce min amalil khairi, aiki ne na alkhairi. Yadda shi Ibrahim ya hidi cikin littafin Jawahir Rasail, kaga littafin gashi nan sunan shi Jawahir Rasail ya shi Ibrahim. Amalal mauludi, abin da ke sharaɗin wannan aikin mauludi ya zama khaliyan min al bida'i, idan babu wata biɗa a cikin shi, wal munkirati, akwai zan babu abin da shari'a ba ta so, wal muharramati, ya zan kuma babu abubuwan da shari'a ta haramta. Wani irin abubuwa? Ce allati tunafi da wata sahibal ihtifal, da wata sahibul ihtifali, wadda take kore kiran wanda aka yi taron da shi dan shi. Wane ne? Ce Nabiyil huda sallallahu alaihi wasallam, addai ila Allah bi izni, wanda ke kira bisa hanyar Allah da izinin Allah. To idan aka yi haka, ce fa amalul mauludi, maulidi a sannan ba farilla ba ne. Yace ala hadal manhaji amalun min amal khairi.
Aiki ne mai kyau. Kaga bai ce farilla bane, bai ce mustahabi bane, bai ce wajibi bane, saboda misali na amfani da ilimi ne ba hauka ba. Yace aiki ne na alkhairi. In ko aikin alkhairi ne, yanzu haka ayyuka alkhairi ga sanan ba. Yace to waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku yi aikin alkhairi za ku samu tsira. Saboda haka abinda Shehu Ibrahim ke magana, maulidi aikin alkhairi ne, ku kuma aikin alkhairi a yi shi, amma sai an kiyaye wannan abubuwan, sai an kiyaye shi minal bidai, khaliyan minal bidai wal munkirati wal muharramati allati tunafi da'wat sahibil ihtifali annabiyil huda addai ila Allah bi iznihi. Sai ya zan abinda za a yi ya zamto bai kora kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da Shehu Ibrahim ya yi. Yanzu nan wani ne aka samu wanda ke wata aƙida yake wannan maganin yana nunawa. To amma da ba a yi ba da an ringa gwada, saboda jama'a mu kiyaye, mu kiyaye inda Allah ya hana a kiyaye a bari. Gashi nan yanzu ana ta gwadawa, shi yasa wasu ke cewa maulidi kaza ne, maulidi kaza ne, amma maulidi ibada ce, amma a gyara, a san yadda za a yi yanda Allah zai ansa. Kuma kada mu ɗauki cewa wai maulidi wai abu ne na 'yan Tijjaniya ko 'yan kaza. A ko tun kamin Tijjaniya ta buɗa ma akwai maulidi, ana yin maulidi. Duk wanda yake natsu da cewa ya zai iya murna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yi. Mu dai Tijjaniya mun yi bayyana shi. Kuma yanzu abin da zai baka mamaki, mu yan ahali yan dariƙa da muke gana, ba a taɓa samun nassi mabayani shi Tijjaniya maulidin manzon Allah ba. Mun ba da kacici, duk wanda ya samo nassi rubuce wanda aka ce she ga yau she Tijjani ya haɗu, shi ga she Tijjani zanna an yi maulidin manzon Allah ya gwada. Amma kai ka ce she Tijjani bai san annabi, ka kai shi karatun alqur'ani. Amma ga ingantaccen labari ya zo kashe Tijjani kullun sauka biyu ki ta Qur'ani yayi da safe da daddare. To amma me yasa bai maulidi ba? Ba a taɓa samun nassi. In kuma akwai nassin muna cigiya wani ya kawo nassin ga inda shi, kamar shi Ibrahim zaka ce ga inda ake maulidi gidan shi. A yanzu pass ana yi, amma ga shi Tijjani inda ya zo yana maulidi ba a taɓa samu ba. Amma shi Muzaffar ɗin ba ga tarihin shi ya zo ba. Saboda haka al'umma mu san abin da muke yi, kan mu ɗauki maulidi abin na yan Tijjani. Yadda ka san da zaka ce sa wando rabin gwiwa, riƙe asawaki, ba ake yin izala bane. Tun kan izala ta zo akwai wa'annan sunna annabi ce. In an je makabarta a ce ba a ce ai addu'a qul huwallahu kaza, qul huwallahu kaza, ai kaza, a ce yan izala ba si ba ake yin izala bane ba. Shari'a da ba haka ta ce ba. Duk misali ne haka. Akwai abin da shari'a ta ce ko malamai sun sani. To duk sakaki da bid'a shi ke sanyawa abin ya karhi har ya an rasa yadda za a yi da abu. Saboda haka muna kira da babban murya, wata tun daga ahali masu yin kewayen maulidi, ba mun ce kakwai ba, amma da Allah dan annabi, idan mutum na ganin abin da muka yi mai ba daidai ba, in yana da malami ya je ya tambayi malami, ke ce da Allah wannan abin shari'a ta yarda da shi, ya ji mi malamin shi zai ce mashi. To shi abin guda biyu ne. Abu na farko, ita gwamnati ba za ta iya gyara wannan abin ba, saboda ita gwamnati ta siyasa ce. Ita kuma gwamnati siyasa kowa so take ta zana da shi lahiya. Kuma duk inda za a ce akwai taro, ita gwamnati ba ta son ta saba ma wannan taron, inda ita magana ce ta siyasa take daban. Da a ce za su ce yau yau a ce sai to su soke wata jam'iyya ta wadda ke cin mulki, da kaga yadda gwamnati tana da yadda za ta yi da su sannan. Amma ita gwamnati ba ta da ruwanta da su bi shari'a ko kasu ai malamai ne na farko kenan. Su ko malamai inda suke da kuskure, duk abin da ka shiga kaga akwai saban Allah, an ka ce ai ki aka yi aka kiya, to kai ka hidda kanka mana. Ai duk wa'anda ke jagoranci abin ba su suka fara ba. Wancan bara na ya bayani, iyayen mu suka fara. Ni mahaifina shi fara zuwa da fikiran maulidin kewaye, amma liman Allah ji kanshi da rama shi ya kira shi ya ce mai ko kowa hito kai kakka hito. Saboda dalili wajen masallacin juma'a aka wani ya shigo cikin taro, aka ce dan izala ne da mashin, aka yi ta bugun shayi kusan mutuwa. Shi mahaifin nawa da baba su kira kawan shi, Allah ji kansu shi da rama, shi suka rihe da kila suka samu suka daga wannan. Liman ya ce da kai da malam Sagir da malam Iyal kakku hito, ku an san ku, wasu na zuwa su yi wannan abin dan su jawo fitina. Kaga abin da kenan, idan ka san abu kuskure sai ka kiyaye shi kenan. In aka ce, in ka ce a bari aka bari, kai ka kiya, sai ka kiya. Kuma taro wasu na magana su ce ai kullum abin ci gaba yake. Yo ai wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'min. Dama Allah ce mafi yawan mu'minai mutane ba mu'minai bane. Duk duniya ba taba wanda ya yi da'awa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya nasi ya zo, munafiki 30,000 ya bari Madina. Ya san su, ya san da su. Kafirai nawa ya bari? Munafikai sun yi sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kullun hizbullahi na Allah tatacce zaka same su kaɗan. Amma an ka lura zaka ga in ka duba duk sama ba kafiri, duk sama ba munafiki. To saboda haka haka tsarin Allah yake. Wata rana shi da Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, ya zo nan maulidi unguwar yara, muna wurin, aka tambaya aka ce maganar ki maulidin kewaye, ya ce eh ana yi mu ma Bauchi, amma mu matan mu ba su hita, ko ba mu ce su hita ba. Sami saboda ya san Allah ya hana ba su hita, kuma ba mu ce su hita ba. Kaga in mutum shi ya ce ya hita, kaga shi ya ce ba su ce a hita ba, kuma nasu ba su hita. Idan mutum ya bari aka hita har ya hita, To shi zai je iske aikin da ya lahira. Saboda haka mu makasudin mu ba wai abin magana kewayen maulidi ba mu da wata cutarwa. An kan lura wannan shirmen ko ta hanyar manan bebi sai yan yara sun zo wuciya ko wani abu, ba mu da wata takura da lamarin. Amma abin da muke magana, abi abin yanda Allah zai yarda da shi, a yi abin yanda Allah zai yarda da shi. Amma in yau shugabannin abin da suka yi to suka ce ba dan lada suke ba, to babu za ka ƙara jin mu yi magana. Yanzu kamar ke yawon sallah, hawan sallah, ka taɓa an ce ko ka haɗu maza da mata ko kaza kaza. Saboda ai kaga kowa ya ta kallon sallah san ba aikin lada ba ne, al'ada ce. Hawan gani, wani mutum ya taɓa ito ya ce kaza, al'ada ce. Amma ka danganta abin da tunanin zaka samu lada, to shine ba za mu baka kaza na lahiya ba. Saboda Allah ba mu istibsari, mun gano cewa haramun ne. Muna da dalilin haka muke kira ga yan uwanmu yan Shi'a. Muna tare da su bisa ra'ayoyi daban-daban, kuma mun sha bamban da su wajen ra'ayoyi daban-daban. Ya kamata su ma jagororin Shi'a su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su yi ma mutanen su bayani inda ibada ake yi kan cewa ikhtilatin rijali bin nisa'i haramun ne. Mazhab Ahlul Baiti ba ta yadda da saban Allah ba, ba ta yadda da saban Annabi ba. Kuma wannan haɗuwar maza da mata su ma suna yi, musamman su suna gyara wajen magana hanya. To amma magana ikhtilatin rijali bin nisa'i haramun ne. Ya kamata ko su bari ko su ɗau mataki kamar yadda suke in suna taro mata daban maza daban. Amma dai abin da suke yi Allah bai yarda da shi ba. Muna kiransu da babban murya. Idan kana tare da mutum ko ka yarda da shi, kana da ra'ayin wani abu nashi, bai hana ka yi mai gaskiya. Su wa'annan din wa'annan muke di gaskiya duka da iyayenmu, sai yayyenmu, sai abokan iyayenmu. To amma ita gaskiya in ta tashi, ko iyayen namu ne, hawan su za ta yi, ba wani sauraron da za ta yi. Bayan haka muna fata ga Allah Ta'ala madaukakin sarki ya sa wannan gaskiya ta yi amfani. Kuma duk wani wanda ya ji ko an yi magana yana tunanin ko da shi ake, ko yake ganin wani abu, gaskiyan magana mu ba da kowa muke, muna magana ne saboda Allah, ba ruwanmu da kowa. Isar da sako ne, kuma ba mu hana wani shi ma din ya isar da sako ba, amma da Allah mu dai ba da kowa muke ba. Fatan mu ga Allah Ta'ala ya sa a gyara, a dinga yin abun nan bisa tsari yadda shari'a ta yadda. Allah ya sa kullum ya zan ringiyar sai an cika shi ana maulidi. Mu abin ci gaban mu ne inda yadda shari'a ta yadda ne. Assalamu alaikum warahmatullah.